Yawancin airdrop ɗin da nake kawo muku a kwanan nan ba su da wani wahala. You have to pay your attention. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So kamar yadda kuke gani, a yau ma na zo muku da wani airdrop. So wannan a decentralized wallet ce, kuma suna da blockchain ɗin kansu wanda suke ginawa a halin yanzu. Don haka shi yasa suka ba da dama a yi participating a cikin airdrop ɗinsu ba tare da ko sisin kwabonku ba. Wani abu kuma na ban mamaki game da shi wannan airdrop ɗin, wannan point ɗin da ka tara kana iya tura wa ɗan uwanka, in tura maka ka tura min. Misali, in ka ga dama za ka iya min kyautar shi kawai ka tura min. I think wannan asalin token ɗin muke amfani da shi, tunda har suna ba da dama a yi transferring ɗin shi, wanda ina ganin cewa nan gaba watakil 'yan bumburutu su zo su da manufar siye da siyarwarsa. Don haka wannan babbar dama ce gare mu domin participating a cikin wannan airdrop mai albarka. So abin da nake so da kai shine, ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan ku sani yan uwa masu kallon wannan bidiyo nawa a social media irin su YouTube da sauran other social media, so za ku iya samun link ɗin wannan airdrop ɗin a description ɗin wannan bidiyo. Sannan waɗanda suke bibiyan mu a cikin Telegram channel ɗinmu da other platform, so za su same shi a cikin group ɗinmu ko kuma channel ɗinmu. So insha Allahu, yadda za ku yi rijistar wannan airdrop ɗin shine ba wani wahala, 5 minutes ma an riga da an gama. So abin da za ka yi na farko shine, kamar yadda kake gani, wannan airdrop ɗin free ne, ba a buƙatan ko sisin kwabonka. Ba a buƙatan ko sisin kwabonka. Abin da za ka yi shine, idan na aje maka link ɗin a cikin group ɗinmu, abin da za ka yi shine, kun ga wani code nan, kun ga wani code nan, ka fara zuwa ka kwafe shi. So ka danne kan rubutun kamar yadda kake gani. Idan ka danne shi, sai ka zo ka danne kan wannan code ɗin da kake gani, kun gani? So sai ka zo ka yi copying code ɗin. Shi kenan, sai ka yi back. So bayan ka yi back, abin da za ka yi shine, kun ga akwai link guda biyu, akwai na Android, akwai kuma na iPhone. Idan iPhone gare ka, wannan link ɗin za ka bi ka je ka yi downloading. Idan kuma Android gare ka kamar ni, za ka taɓa wannan link ɗin sai ka je ka yi downloading. So za mu taɓa wannan link ɗin. Kana taɓawa, automatically zai kai ka cikin Google Play Store. So bayan ya kawo ka cikin Google Play Store, za ka ga application ɗin kamar haka, sai ka taɓa install. So za ka jira shi install in few seconds haka, ba shi da nauyi. So bayan nan sai ka zo ka taɓa nan gurin kamar yadda kake gani, open. Wannan kana cikin application ɗin kenan. So za ka ga akwai testnet, akwai mainnet. To mainnet nasu is not live yanzu, so sai nan gaba. So kun san dama na gaya muku blockchain suke ginawa, as soon as possible suka gama za mu sha kuɗi, yan uwa. So kar ka yi wasa da wannan testnet ɗin. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa nan gurin da kake gani wajen testnet ɗin nan, zai kawo ka nan gurin. Abin da kake buƙata shine ka zo nan ka taɓa sign up ɗin nan. So kana taɓa sign up, ga wajen agree nan, za ka yi agree to all their condition haka. So sai ka zo ka taɓa wannan next ɗin. So kana taɓa next, abin da ake buƙata nan za ka saka email ɗinka, nan za ka zo ka saka password ɗinka, nan za ka zo ka sake maimaita shi, nan gurin sai ka saka wannan code ɗin da ka kwafo, za ka zo ka saka shi kamar haka. So bari mu saka email ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, already gashi nan na riga da na saka email ɗina. So zan zo in taɓa wannan email verification, sai in taɓa shi. So idan na taɓa, sai in zo nan in ce okay. So kamar yadda kuke gani, za su tura min da code. Za su tura min da code. Sun ce min gashi nan, "The verification code has been sent to" wannan email ɗin kenan. So suna turawa, so ni kuma zan je in kwafo wannan code ɗin. Gashi can a sama za ku ga sun riga da sun turo min. So direct ga code ɗin nan, na riga na shigo cikin email ɗina. So abin da zan yi, zan danne na yi copying wannan code ɗin. So bayan na yi copying, sai na yi minimizing, na koma cikin wannan wallet ɗin. Idan na dawo, sai in zo nan gurin inda aka ce "Please enter a the six digit verification", sai yanzu in saka su. So kamar yadda kuke gani, in scroll down, sai yanzu in ce next ɗin nan. So ina cewa next ɗin nan, abin da suka ce nan gurin, wannan password ɗin nawa bai yi daidai ba. So zan iya zuwa in ƙara da wannan domin password ɗina ya yi strong ta yadda wani ba zai iya yin guessing ba. Sai yanzu in taɓa nan gurin. So ka tabbatar da ka sa password ɗinka very strong saboda kada wani ya guessing wajen turo maka. Duk da dai suna da wani tsaro na musamman wanda suke amfani da shi wajen idan har ka zo yin login ko canjin password na wallet ɗinka, dole sai ka zo da shi. A yanzu yadda kuke gani ɗin nan, wannan shine suna kiran shi da my master key, ma'ana suna kiran shi da master key.
Idan ka duba za ku sun ce mun a complete sign up save master key. Dalili kuwa shine za ku gani gashi nan sun ce wannan master key ɗin shine dai bayani dai a taƙaice da suka yi akan cewa kamar passphrase key ne haka, ka lalle ka tabbatar da ka ɓoye shi ka adana shi. So kawai sai ka taɓa copy, za ka yi copy kamar haka domin ka samu guri ka adana shi ka ɓoye shi ta yadda ba zai ɓata ba. Sai ka zo ka ce nan OK kamar yadda kake gani. So bayan ka ce OK, kawai still zai kawo ka nan gurin gani, za ka zo ka taɓa wannan check in ɗin. So idan ka taɓa za ka jira shi ya rolling ya rolling domin ya baka 10 token nasu. So ni dan bana kiransa point, 10 token nasu. So idan ka ce close, bayan ka ce close, kun gani sun bani welcome bonus saboda na yi amfani da code wajen register. Sun bani token ɗinsu na ARI guda 50. Yanzu kuma da na yi check in sun bani guda 10, kun ga ya zama 60. So wannan token ɗin da kuke gani, idan kun duba a nan sama za ku ga sun ce Ari chain, Ari chain, Ari chain. So kun ga wannan yana nuna muku cewa blockchain suke ginawa. Don haka wannan ba abun wasa ba ne, ku dage da shi 'yan uwa, kada ku yi wasa. So bayan ka haka ka gama complete register ka complete, me ya kamata ka yi? Sai ka zo nan gurin ka ce ka taɓa wannan icon ɗin. So idan ka taɓa wannan icon ɗin sai ka yo nan ƙasa. Wannan shine code ɗinka, kai ma idan za ka gayyaci wani za ka kwafe shi domin mutum ya je ya sa. Suna da ba da point ko guda 10 ne ko ƙasa da haka ne dai, I don't forget. So sai ka zo nan gurin, akwai daily quiz da ake yi, daily answer kullum kullum za ka zo kana yi suna baka point. Akwai kuma daily check, shine wanda muka yi da farkon shigowa da suka nuna mana. To don haka kullum wa'innan abubuwa biyan ake buƙata ka shigo ka yi. So sai ka zo wajen daily today quiz ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. A nan zai tambaye ka, ya ce maka "What is the core idea behind token economic?" So menene? So a nan gurin sai ka yi ka amfani da ilimin ka. Idan baka da ilimin, kar ka zo ka zaɓa, don in ka zaɓi number ɗaya nan gurin ba tare da ka sani ba, so za ka yi missing wannan ranar ne kwata-kwata. To don haka akwai 'yan uwa da za ka ga sun buɗe channel akan ba da irin wa'innan ansa a Telegram. Za ka iya zuwa kai searching, idan Allah ya ci da kai da wata channel ɗin da suke turawa sai ka dinga gani. Ni ma insha Allah zan yi ƙoƙari na dinga sa muku daily answer ɗin a cikin Telegram channel ɗinmu. Answer ɗinmu ta yau a shine wannan number 2 ɗin. Za ka zo ka taɓa, kana taɓa ta haka, so sai ka ce check. So kana cewa check shikenan. So gashi nan za ku ga sun mun congratulation, na samu guda 10. Kun gani sun kira shi da coin. So dama na gaya muku wannan coin ɗin ne, ba wai muna mining point ba ne. Don haka shi yasa na ce muku ba zan kira shi da point ba, coins ne. So don haka wannan kenan. So bayan ka yi wannan, abin da kake buƙata shine za ka ga sun baka 10. Kun ga yanzu ina da guda 70. Shikenan sai in dawo nan gurin, still ga wajen daily check ɗin nan wanda kullum shi kuma zan shigo. Shi ma za ku ga da yake farkon shigowa mun yi shi sun ba mu guda 10. Shi ma za ka gani ya danganta da adadi. Idan har ka daure ka dinga yi, ka dinga yi, kai kwana 7, to kwana na bakwai za su baka guda 50. Ka dinga yi, ka dinga yi, ka dinga yi, kwana na 14 za su baka guda 50. Idan ka dinga yi kai haƙuri, kwana na 20, har in kai wata ɗaya za a baka guda 100. Ku gane cewa wannan abun nasu yana da matuƙar muhimmanci. Don haka wannan ba abun wasa ba ne, yana ɗaya daga cikin abubuwan da zan muhimmanta a wannan shekarar. So don haka shine sai ka dawo kamar yadda na faɗa muku, na ce za ku iya turawa kuma za a iya tura muku. So kun gani gashi nan, idan ina so in tura, mutum zai turo min da wallet address ɗinsa, in yi pasting ɗinta a nan gurin, in saka amount ɗin da nake so, in percentage nake so, 50% guda 35, sai yanzu in saka memo, sai yanzu in sa wannan da sauransu. Shikenan sai idan na zan tura, za ka tura min lahiya lau. Idan kana tantama ka zo cikin wajen explorer ɗinsu nan gurin, idan ka je za ka tabbatar da cewa eh lallai wannan fa da gaske ne. Za ka ga yadda ake transaction na wannan token ɗin, gashi nan, wanda gashi nan za ka gani, ka gani, ka ga wallet wallet, wannan ya tura ma wannan 10, wannan waye, wannan kaza kaza, wannan 50, wannan kaza. So kun gani, so haka za ka dinga yi insha Allah. So wannan kenan. Sannan many update yana nan zuwa about this project insha Allah. So don haka be with us, insha Allah za ka samu update akan abin da ya shafi harkan crypto. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zabi all dai, sannan ka ɗaura bidiyo a san da kai. Bisalam.